Wa rahmatullah. Mutane wannan aji, barkanmu da warhaka. A yau na zo muku da bayani akan yadda za ka zamanto ɗan kasuwa na kullum da kullum, na yau da kuma gobe. Topic ɗin da za mu yi magana a kai yau shine how to become a daily trader. To, idan ina so ya kasance kullum zan shigo kasuwa na sami riba na fita. Misali, kawai ina so in dinga samun kuɗin da zan riƙe kaina ko wanda zan tallafi rayuwata, ba na buƙatan wani holding ko wani long term target. To, akwai hanyoyi kamar haka. Abu na farko shine duk sanda ka shigo kasuwa sai ka yi analysis akan matsayin da kasuwar take ciki a wannan lokacin. Idan ka shigo kasuwa, kullum ana lissafi da $100 ne a kasuwar crypto, doka kenan. In za a baka misali, da $100 ake yi. Ka zo da $100 kasuwa, kana so ka samu profit a yau ka fita, gobe ma ka dawo. Kana zuwa sai ka fara yin analysis akan Bitcoin BTC. A wane matsayi yake a wannan lokacin? Shin yana tashi ne ko yana sauka? Tunda mun san tashinsa tashin kasuwa ne, saukarsa ma saukar kasuwa ne. In ka gane Bitcoin a yanzu tashi yake yi, so ka samu key ɗin cewa lalle sauran coins ma za su bi shi, za su tashi. In kuma ka samu sauka yake yi, ka samu cewa sauran coins ma su ma duka za su sauka mafi yawancinsu. In kuma ka samu kasuwa tana FUD ne kawai, neither bull nor bear, Bitcoin baya tashi ba kuma ya sauka, ya tsaya a wuri ɗaya. To, abin da za ka fara yi shine sai ka fara dubawa wani coin ya kamata a ce ka siya. Ka fara shiga top gainers, ga wanda suke top gainers. Ka tafi top losers, sannan ka dawo ka zo ka bi sauran coins. In misali na shigo kasuwa yau sai na ga ga coin ɗin da dama nake so na siya. Misali a ce ina so na siya Sun, SUN. Me yasa nake so na siye shi? Saboda na bincika na ga yana da less supply. Abu na biyu, yana blockchain almost 6 to 7. Abu na uku, masu shi suna da ƙarfi. Abu na huɗu, yana da holders. Abu na biyar, kullum ana ƙoƙarin ɗaga project ɗin, ana ƙoƙarin kyautata shi. To sai na ji ya shiga raina kowane lokaci zai iya yin motsi. To abin da za ka fara yi shi ne, tun da dai har ka gano waɗannan abubuwa guda biyar ɗin, ba shi da yawa, yana blockchains da yawa, ana ƙoƙarin kyautata shi kullum, yana da holders, yana exchanges da yawa. Da zaran ka duba haka, sai ka zo, kar ka manta cewa kai a yau kake so ka samu riba ka fita. So dan ya tara wa'innan qualities ɗin ba shi yake nuna kullum sai ya tashi ko sai ya sauka ba. Akwai wasu coins da ake amfani da su, ana kiransu leverage tokens. Su idan akwai idan kasuwa tana tashi lokacin suke sauka. Wasu kuma idan kasuwa na sauka lokacin suke tashi. Misali, in BTC na tashi, to a Binance za ka iya samun BTC down. In ka je KuCoin za ka iya samun BTC ID5L. In ka je Hotbit za ka iya samun BTC ID5L, a 5X, 5S, 5S, Su ne wa'inda idan kasuwa na sauka su suke tashi. In kuma Bitcoin na tashi, misali za ka ga a Binance BTC off, irin KuCoin BTC ID 5L, irin Hotbit BTC ID 5S, irin Huobi ID 5L, duk haka. To coins da yawa suna da shi, ba iya Bitcoin ba ne ba, na ba da misali ne kawai da shi. To in ka siye shi, za ga in mai 5 ne zai dinga ma times 5, in mai 3 ne zai dinga ma times 3. Hakanan idan kuma ka yi wasa ya zamto kasuwa tashi za ta yi, sai ka siya ID5S wanda sauka kasuwa ya kamata a ce ta yi. To in ya tashi zai dinga ma minus 5 ne ko minus 3 shi ma. To lalle ana samun kuɗi da yawa akan wayannan altcoins ɗin, sai dai suna da wani matsala ɗaya. Duka wayannan leverage tokens ɗin haramun ne mutum ya trading ɗinsu, titas ne dukansu. Saboda da muka yi bincike mun gano cewa idan yau ka siya leverage tokens misali guda 1,000, lokaci na tafiya, misali in ka siya na tashin kasuwa ne sai ya zamto tana sauka, to shi ma zai yi ta sauka, ya ta sauka, har ya kai wani matakin da za a rage su. Da kana da guda 1,000 sai su dawo guda 100 ko guda 10, kuma kuɗinka ma zai ragu. Ana haka, ana haka, har za a waye gari baka da ko ɗaya. So kun ga normal a musulunce ya zama haramun, saboda kasuwancin da musulunci ya yarda da shi shine idan har ka siya abu guda 100, dan darajarsa ta faɗi, ya zamto wa'innan ɗarin suna nan dai, ba a ce yawansu yana raguwa ba. In har ya kai ga yawansu zai ragu, to inda aka samu matsala da musulunci kenan. To da haka ba za ka yi trading ɗinsu ba, sai ka nutsar da hankalinka wuri ɗaya, ka yi bincike akan coin, amma ba ka da tabbacin yau zai tashi ko ba zai tashi ba, kuma yau kake so ka samu riba. To ka fara tafiya top losers, ka je ka ɗauko kowane ɗaya wanda ka gani a wurin, ka yi bincike a kansa. Duk wanda ka samu a top losers ɗin ya je all time low ɗinsa, ya gama faɗi ma'ana, sai ya tashi, to quite alright. In kai bincike gano me ake shiryawa a kansa, ya yawansa yake, supply ɗin shi, blockchain exchanges da sauransu, duk ka gane wannan, kai bincike a kansa kai tsaye, ka gane project ɗin mai kyau ne, za ka iya zuwa ka siye shi. Motsi kaɗan in ya sako ƙasa, za ka samu profit, sai ka fita. In ka ga dama kuma za ka iya riƙe shi tun da ya je all time low, ka san dole daga nan sama zai yi, za ka iya riƙe shi ka ci gaba tafiyar shi har ya baka profit yanda ya ishe ka, sai ka sake. Idan kuma ka samu ga su a top losers coins amma ba wanda ya je all time low, kana tsoron kar ya ƙara faɗi, to da top gainers ɗin za ka samu, za ka iya ganin wani coin ya plus 200, 200 plus, amma me, ba ya gama tashi ba ne. Sai ka duba ka da ya plus 200 ɗin nan, yunƙurin tashi yayi. Lokacin da coin zai tashi yakan yi yunƙuri sosai mai girma kafin ya tashi, sai ga ya sa plus da yawa, amma ba yana nuna ya gama tashi ba ne, ya yi motsin tashi don kar a hana shi. In ka bi shi ƙaramin lokaci sai ga ya dawo plus 10 ma misali, yana wannan value ɗin ko kuma yana ƙaruwa ɗin, instead of a ce ya ragu. So sai ka tsaya, in ka gane ga wani coin wanda yanzu ne ya bar all time low ɗinsa yana so ya sama, to ka tsaya kai kiwonsa kamar na minti 30 ko 20, ka gani ya yake, ya motsinsa. In ka gane yana fluctuating, ya je ya dawo, ya je ya dawo, kai ƙoƙari kai maintaining position ɗin da yake dawowa, da yake zamantowa in ya dawo ɗin. Let's say in yayi fluctuating yana kaiwa $1, Sai da 0.8. In ka gane in ya dawo bayan ƙasa 0.8, to kai ƙoƙari yana zuwa 0.8 sai ka siye shi. Yana kaiwa $1 ko 0.9, in ka lissafa da $100 ɗinka ka samu profit, sai ka fita. Kar ka jira. In har ka samu riba, ba a jira a ce sai an samu da yawa. Duk yanda ka samu, fita ake yi. Lokacin da ake jira a samu riba da yawa shine lokacin da ka gane coin yana all time low ɗinsa, yanzu zai fara tashi, ko kuma ka gane kasuwa za ta tashi, to wannan za ka iya jira. To, a yau dai da wannan zan bar karatun namu a taƙaice, saboda ba na so ya zamto ya yi yawa a kasa fahimta. Sai kuma kun ji mu a darasi na gaba. Bissalam.